Wallahi duk abin da ka ga 'yan ɗariƙu, musamman na Tijjaniya, sun saba ma Ibrahim Inyas, to wannan abun ba ƙaramin abu bane, kuma akwai romo a kansa, akwai garaɓasa. Yanzu maulidi da suke yi, wallahi Shehu Tijjani bai taɓa maulidi ba. Me yasa suka saba masu ke yi? Duk littafan Tijjani, kai ma Jawahirul Ma'ani ne, ba magana maulidi a ciki. To amma sun ce wanda bai yi maulidi ba maƙiyin manzon Allah ne. To Shehu Tijjani maƙiyin manzon Allah ne da bakin ku ku 'yan ɗariƙu. In kuma ya yi, ku kawo littafin, mun kalubalance ku a Dutsen Tanshi. Mun kalubalance ku. Idan a Jawahirul Ma'ani akwai kalma ɗaya ta maulidi, mun kalubalance ku da Allah ku kawo. In kuma ku kawo ba, kun ci amanar ilimi, kun ci amanar magoya bayan ku. Shehu Tijjani bai taɓa maulidi ba. In kuma ya ku kawo. In kuma bai yi ba, kamar da kuka yi wannan kasassaɓan kuka ce wanda bai yi maulidi ba maƙiyin manzon Allah ne, kaga wannan zai shafi sahabbai, zai shafi shi kansa manzon Allah, zai shafi Imamu Malik don bai yi ba, zai shafi Imamu Shafi'i don bai yi ba, zai shafi Abu Hanifa, dukkan malamai ne zai shafe su a ce su maƙiya manzon Allah ne. To ya ma shafi Shehu Tijjani, oganku. Ba shi ne oga kwata-kwata ba, to shi ma ya shafe shi. Shi ma bai yi maulidi ba ko bai ci a yi ba, to sai yaya? Sai yaya? Su bari wannan garaɓasa suke da buga a maulidi. Idan ba a maulidi, ina ne 'yan uwanmu Fulani za su zo da ɗan koyinsu da ɗan kindirmonsu da 'yan kajinsu da 'yan shanunsu kawo shehi? Kaya zai ci? Yana da shago ne? Yana acaɓa? Yana Keke NAPEP? Yana zuwa gona? Yana da shago?